Ra'a hilala zilhijja, wanda ya ga tsayuwar watan Zulhijja, wanda shi ya bambanta da wancan man ra'a minkum wa arada an yudhiya, idan mutum yana da nufin zai yi layya, fala ya'khudhanna min sha'rihi, to kar ya taba wani abu, kar ya ɗebi wani abu daga jikin gashin jikinsa, wala min azfari, ko daga jikin kumbansa. Waɗannan riwayoyi duka gaba ɗaya hadisin Ummu Salama ce, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ruwaito? Na ɗaya al-Imamu Muslim. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Al-Imamu Muslim, mutum ko bai yi karatu ba, da zaran an ce al-Bukhari, tunaninka na biyun shine Muslim. Saboda haka idan ana maganar waɗanda suka ba da labari game da manzon Allah, labarin nan ya samu karɓuwa a duniya, wanda da shi aka gina shari'a gaba ɗaya, to idan ka ce Bukhari, na biyunsu Muslim ne. Al'imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi, ya mar babi. Me sunan babin? Babu nahyi man dakala alaihi ashru zilhijja, babi da ke ɗauke da bayani an hana mutumin da kwanaki 10 na Zulhijja suka shigo, wa huwa yuridu tadhiya, yana son zai yi layya, an hana shi an ya akhudha min sha'rihi, ya taba wani abu na gashinsa, aw azfarihi shay'an, ko ya taba wani abu na kumbansa. Sai kawo hadisin 1977. Kaji babin da yayi kai tsaye, abin da hadisin yake karantarwa haka ya faɗa. Wannan ita ce amanar ilimi, babu ƙari babu rage. Abinda hadisin manzon Allah ya faɗa haka ya ruwaito, ya kuma yi babi. Babin nan ita ce fahimtarsa. Sai ya rufe littafi ya bar duniya, ya baka da aiki. Ya riga ya isar da saƙon manzon Allah. Za ka ce shi kaɗai ne? A'a. Al'imamu Abu Dawud ya ruwaito hadisin, sunan babin babun rajuli ya akhudhu min sha'rihi min fil ashri, ina hukuncin mutum ya aske sumansa a kwanaki 10 na Zulhijja, wa huwa yuridu an yudahi, alhali yana son yayi layya. Sunan babin kenan. Banda Abu Dawud fa, at-Tirmizi ya kawo hadisin, yana Sunan Tirmizi, babu tarki akhdhi sha'ari, babi akan cewar a bar taba suma liman arada an yudahiya, ga wanda yake da nufin yayi layya. Ba su kadai ba, akwai al-Imam Nasa'i ya kawo shi a babun min kitabid dhahaya, shi musamman ya ware littafi musamman akan abin da ya shafi layya. Sannan ba su kaɗai ba, akwai Ibnu Majah wanda yana babu man arada an yudahiya, wanda yake da nufin yayi layya, fala ya akhudhu fil ashri, kar ya taɓa sumansa a kwanaki 10 nan, min sha'arihi wa azfarihi. Waɗannan su ake kira aljama'a. Idan ka ji an ce rawahul jama'a, to wallahi magana ta ƙare. Wanda baya cikinsu shine al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari kuma babban almajirinsa shine al-Imam Tirmizi. Saboda haka al-Imam Tirmizi ya ruwaito duk wani hadisi da ke da matsala, al-Imam Tirmizi yakan tambayi al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari ko da bai ruwaito hadisin ba, zai mar bayani, wannan hadisin baya cikinsu. Saboda haka yasa waɗannan su ake kira a'immatul huda, jagorori na shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu iya koyi da su. Kaga kenan an samu hadisi daga mutanen da su suka ruwaito hadisai da aka gina shari'a kanta gaba ɗaya. Idan ka ce ba ka ɗaukan maganar waɗannan, to da za ka aje musuluncin da ya fi ma sauƙi. Saboda alwalarka, sallarka, azuminka, hajjinka, duk wani abu da ka sani na fiƙihu a kan hadisin su aka gina. Ya za mu ɗauki wannan mu bar wancan? Ai kaga nau'in kafirci ne, Allah bai yarda ba. So in ka je abu na biyu, sai mu ce to mun ji an kawo hadisi, ya inganta ko bai inganta ba? Ai ba ma sai an gaya maka ba. Wannan jerin malaman da suka kawo hadisin nan, in mutum yana da hankali, babu ko shakka ya san wannan hadisi ya wuce a ce mar hadisin ƙarya. Bare kuma inda za ka bi tarihin musulunci zuwa yau, waɗanda suka inganta hadisin nan sun fi ƙarfin a ƙirga. In ka ji malami ya raunana hadisin nan, fahimtarsa ce. Amma haƙiƙa masana waɗanda aka yi a tarihi, wanda akwai al'imamu Ahmad bin Hanbal, akwai Ishaq bin Rahawai, akwai al'imamu Tirmizi, Al-Imamu Tirmizi da ya rawaito hadisin ya faɗa, in ka dubi Sunan Tirmizi, akwai al-Imamu Tahawi, Ibn Hibban, al-Imamu Baihaqi, akwai Abu Mas'udin Ibrahim bin Muhammad bin Ubaidin ad-Dimashqi, wanda ya rubuta, shi ya fara rubuta littafin da ake kiransa Atrafus Sahihaini, da Bukhari da Muslim, duk inda hadisi yake sai da ya jera shi akan harufa ta inda zai sauwaƙe maka bincike. Kuma yana daga cikin waɗanda duniya ta ba da shaidar iliminsu, banda Ibn al-Qayyim al-Jawziya, in ka gangaro su al-Imam Shaukani, hatta malamai shahararru na zamani fitattu da aka yi, Sheikh Abdulaziz bin Baz ya tabbatar ya inganta, Ibn Usaimin ya tabbatar sun inganta, bare Muhammad Nasiruddin al-Albani. In ka dubi Sahihu Tirmizi, wannan hadisin shine na 1523, yana Sahihun Nasa'i hadisin 4374, yana Sahihu Ibn Majah hadisin 2565, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 520 da kuma hadisi na 6251. Wallahi babu mutumin da zai fito ya korafin hadisin nan bai inganta ba face mutumin da ya jahilci ilimin hadisi. Duk wanda ya ce wannan hadisin bai inganta ba, to wallahi ya kamata ya koma karatu. Allahumma salli.